Haddin ƙarfin mai gida da sauransu, wannan ya fita daga wannan haddin haƙƙi. Wannan ida'a ta ɗaya kenan. Ida'atu thaniya la yufarraq fi thubut haqqin nafaqa lizawja bayna kauniha ghaniya wa faqira. Ba bambanci a wajen tabbatuwan haƙƙin nan na kula da mace da nafaka ɗinta, kasancewar ta wadatacciya ce ko fakiriya ce. Bal hatta walau kanat zawja agna min zawjiha, ko da mace ta fi mijinta wadata, fa innahu yabqa haqqun nafaqati muta'alliqan biman bi dhimmati zawj. Haƙƙin ciyarwa da haƙƙin kulawa, wannan haƙƙoƙin guda huɗu zai zama to mene? Zan zama to sun ta'allaku ne da haƙƙin da wuyan nan, sai an yi ittifaqi. Walau lam yakun bihi, idan fa bai sauke wannan haƙƙi ba, jaza lizawjati mutalabata bi haqqi, ya halatta mace wannan wadatacciyar ta nemi haƙƙi, ya halatta. Tana zobo, tana wane ne, tana wane ne, ta tara abubuwa, kai ka ce ba za ka ringa ba da kuɗin ce ba ne ba. A'a, haƙƙinta ne a bata kuɗin ce, haƙƙinta ne a bata abinci, kayan zobo na ta ne wannan, kada a yi mata tambar da shi. Al'ida'a rabi'a ko kuma ta uku, haƙƙun nafaqati min al-huquq al-qabilati lil isqat. Haƙƙin nafaqa yana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin da za a iya yadda shi ala hadi ta'birul fuqaha, kamar yadda faqiya ya saba. Bi ma'ana anna zawja law asqatat haqqan nafaqa an zawjiha, ma'anan wannan, inda mace za ta saukewa mijinta haƙƙin ciyarwa da tufatarwa, fa innahu yasqutu an atiqi zawj, ya faɗi kenan a wuyan miji. In ta yafe ya faɗa wuyan shi. Wa illa, amma idan ba ita ta yafe ba, fa innahu yabqa dainan muta'alliqan bi dhimmatihi, zai ci gaba da zama bashi a wuyan shi, ko da bai yi ba ana nan ana bin shi bashi. A ce bai bata abinci ba na wata rana daga cikin rana, saboda haka wannan kuɗin abincin da bai bata ba yana nan a wuyan shi, komai nisan zamani yana nan a wuyan shi, komai nisan zamani yana nan a wuyan shi. Haka ne. Al-ida'atu rabi'a, ittafaqa al-muta'akhiruna min al-maraji', maraji'an da suka zo daga baya sun yi ittifaki. Ala Allah kalimatahu, Allah ya ɗaukaka kalmar su, amin ya Allah. Sun dace akan mene? Sun dace ala annan nafaqa la tajibu ala al-mudda zamaniyya fasila bayna al-aqd wa zafaf, cewa wato nafaka baya wajaba a muddar da ke tsakanin ɗaura aure da biki. Nan baya wajaba miji ya ciyar da mata. An ɗaura aure tana gidansu, bata tare ba tukuna sai bayan shekara. Wannan ciyarwa yana wuyan da ko yana wuyan wanda yake riƙe da ita, baya wuyan miji. Mutaakhirai fa, ba dukkan malamai ne suka tafi haka ba. Akwai wanda suka tafi akan cewa wannan haƙƙi din yana nan tabbace. Haka ne. Wa zalika li anna al-irtikaz al-urfi, wannan saboda dalilin da yasa haka, abinda aka sani a al'adance qa'imun ala isqata, ya tsayi ne akan cewa in an daura aure ciyarwa har sai an tare. To amma mu wannan yaya al'ada ta tana? Al'ada tana cewa ne idan aka daura aure to ciyarwa har sai an yi tare, ko a'a ciyarwa yana wuyan. Al'ada tana ya lamarin yake?
Sai an tare.
Na?
Sai an tare.
Sai ta tare tukuna. Idan haka ne galibin al'ada, shi ma abin da yake faɗa kenan. Al-ida'atul khamisa, amma nan zaka ga wannan fatawar a Minhajus Salihin, sai Ruhani, sai Muhammad Sadiq Ruhani, a Sheikh Subzawari, Sheikh Al-Wahid Khurasani a Jamhuriyar Musulunci, da Minhajus Salihin na Sayyid Fayyad, duka sun tafi akan wannan magana ɗin. Haka ne. Amma al-ida'atul khamisa, haska kawo na huɗu, yasqutu haqqun nafaqati ala atiqi zawji, wato haƙƙin ciyarwa da kulawa na abubuwa huɗu yana faɗuwa a wuyan namiji fi suratul nushuz zawja, a lokacin da mace take saba wa mijinta, kamar ya zamanto in ya buƙace ta ba ta yarda, ta ƙi yarda in ya buƙace ta. To duk lokacin da ya buƙace ta ta ƙi yarda, to shi kuma haƙƙin ciyarwa ya faɗa kai.
Haka ne za ta iya fita daga gidan mijinta ba da izinin shi ba, shi ma nushuzi ne. Da duk abin da suka kira nushuzi, ina jin bara mun yi ishara a tafsirin Qur'ani za ku kira cikin suratul Nisa'i ɗin. Haka ne anawin na nushuzi. To haka ne wani shuza gashi na a cikin bidiyo, nushuzunta da sabanta ya tahaqqaqu bi man'iha zawjaha min haqqil muqarabati wal firash. Yana tabbatuwa da hana kanta ga mijinta haƙƙin nan nashi na saduwa da haƙƙin kwanciya. Dan haƙoƙin guda biyu ne. Akwai haƙƙin kwanciya, a kwanta a gado ɗaya. Haka ne, wannan ba a son a wuce kwana 10 a alal mashhuri ba yi ba. Cikin kwana 10 ya kamata alal akalla ya kwanta da matarsa sau ɗaya. Har yanayin kwanciyan fa malamai a fiqhun Jafariya sun kawo yadda ake. Dole ya zama to ana kallon juna, ba a juya mu juya baya ba. Amma idan an bayan an yi bacci sai zama wani ya juya baya ko duk sun juya baya, wannan ba. Amma lokacin da za su kwanta zama suna kallon juna. Haka ne? To sannan kuma haƙƙin muƙaraba kuwa da saduwa, to shi kuma wannan a duk wata 4 sau ɗaya shine mafi karanci, sai idan ya san buƙatuwarta. To idan ya san buƙatuwarta wannan kuwa shi sai zama to. Wa kaza aidan,